Na BBC ke magana akan mita 21 da 25 da kuma mita 31 ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com da manhajar TuneIn a BBC Hausa. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji dubban 'yan Morocco ne suka shiga rana ta biyu akan titina yayin da waɗanda suka mutu a girgizar ƙasa suka haura 2,000. 'Yan uwan waɗanda ambaliyar ruwa ta hallaka a farkon makon nan a Brazil sun fara binne su. Masana garin Kidandan a jihar Kaduna kuwa sun ce hare-haren 'yan bindiga ya ɗaiɗaita musu rayuwa.
Don wallahi tattalin arzikin mu duk ya riga ya karye. Yanzu ban tunanin a gidan da akwai mai darajar mashin ɗin da zaka iya hawa da naira 150,000 ba, saboda an riga an raga-raga da mu. Yara ba sa zuwa makarantu, kullum matsalolin nan faruwa suke, mun rasa yadda za mu sa kanmu.
Za mu ji matakin da jami'an tsaro ke cewa suna ɗauka. Yau ce kuma ranar yaƙi da kisan kai ta duniya. Ko me ke sanyawa wasu kan so kashe kan nasu?
Tasiri ko kuma alaƙa tsakanin wasu matsaloli na lafiya da kuma na lafiyar ƙwaƙwalwa. A waɗannan matsaloli sun haɗa da lalurar damuwa, ta'ammali da ainihin miyagun ƙwayoyi.
Akwai kuma filin taɓa kiɗi taɓa karatu, amma za mu fara da labaran duniya. Sunana Badriya Tijjani Kalarawi. Dubban 'yan Maroko ne suka shiga dare na biyu a kan tituna inda hukumomi suka ce adadin waɗanda suka mutu sakamakon girgizar ƙasa sun haura 2,000. Ma'aikatar cikin gida ta ce kudancin Marrakesh ne girgizar ƙasar ta fi yin muni.
So the fact that we've actually had a joint statement that has been agreed upon by all members.
To sai ku mana aikin gafara saboda wannan kutse. Wakilin BBC kuma ya ce girgizar ƙasar ta shafe garuruwa ne kuma iyalai sun makale a baraguzan wato gidansu. Ma'aikatan agaji kuwa sun gagara isa yankunan sakamakon rashin hanya. Sarki Muhammad na Maroko da ya ayyana makokin kwanaki 3 a ƙasar tare kuma da ba da umarnin taimakawa waɗanda lamarin ya shafa da kuma waɗanda suka fice daga gidajensu domin tsira da rai. Rabon ƙasar dai ta fuskanci bala'in girgizar ƙasa tun wadda ta faru a shekarar 1960 a yankin Agadir, inda mutane 12,000 suka mutu. Firaministan Indiya Narendra Modi na karɓar bakuncin shugabannin ƙasashen duniya a babban taro na wato a babban ɗakin taro na Rajghat wanda aka gina kan girmamawa ga Mahatma Gandhi. Wannan na zuwa ne dai yayin da aka shiga rana ta biyu da fara taron manyan ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki na duniya wato G20 wanda India ke karɓar bakunci. A kuma jiya Asabar ne G20 ɗin suka fitar da sanarwar haɗin gwiwa kan yaƙin da ake yi a Ukraine, sai dai kuma babu inda sanarwar ta ambato mamaya da ƙaddamar da yaƙin da Rasha ta yi a Ukraine ɗin.
So the fact that we've actually had a joint statement that has been agreed upon by all members.
Wakilar BBC ta ce abin mamaki ne a ce an fitar da sanarwar haɗin gwiwa gabanin kammala taron. Hakan na nufin shugabannin sun tattauna batun yaƙin Rasha da Ukraine tun gabanin fara wannan taro. Nan gaba a yau ne kuma ake sa ran shugabannin ƙasashen za su tattaunawa ta ƙarshe a wannan taron da suke yi. Magajin garin Kiev ya ce Rasha ta shafe daren Asabar tana kai hare-hare a Ukraine da jirage marasa matuƙa. Vitali Klitschko ya yi kira ga mazauna birnin su ci gaba da kasancewa inda suke fakewa domin kaucewa haɗari sakamakon gine-ginen da ke rushewa saboda martanin da ma'aikatar tsaron ƙasar ke maidawa. A wani sako da ya wallafa ta manhajar Telegram, Klitschko ya ce an tura jami'an ɗaukin gaggawa yankunan da lamarin ya shafa. Shi ma shugaban sojin Kiev ɗin Sergei Popko ya ce baraguzan gini da suka fada kan wayar lantarki sun janyo gobara a gundumar Shevchenkivskyi. Anata kuma ɓangaren Rasha ta ce ta harbo jirage marasa matuƙa takwas wanda Ukraine ɗin ta harba mata a Bahar Al-Aswad kusa da yankin Crimea. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Iyalan waɗanda mummunan ambaliyar ruwan da ta faru a kudancin Brazil a farkon makon nan da wato ta shafa sun fara binne 'yan uwansu. Kawo yanzu dai mutane 44 aka tabbatar da mutuwarsu, wasu sama da 40 kuma sun ɓace. Yankin da ya fuskanci ruwan sama mai ƙarfi da iska, lamarin da ya janyo ambaliyar ruwa da zabtarewar ƙasa. Jihar Rio Grande Wato jihar Rio Grande do Sul ta fi ɗaiɗaicewa, kuma sama da mutane 150 ya shafa, yawancinsu manoma da ambaliyar ta shafe amfanin gonarsu. Wannan jiha dai ta yi fice a noman masara da alkama da waken soya, wanda ake fita da shi ƙasashen daban-daban na duniya. A ɓangare guda kuma, ana sa ran mataimakin shugaban Brazil da ministoci za su halarci jana'izar mutanen da za a yi a gaba a yau Lahadi. Gwamnatin soja a Jamhuriyar Nijar ta zargi Faransa da abin da ta kira jan kafa wajen janye sojojinta daga ƙasar. A wata sanarwa da sojin suka wato sojojin da suka yi juyin mulki suka fitar, sun ce har yanzu babu alama ko shirin janye dakarun da aka cimma a farkon watan nan tsakaninsu da kwamandan sojin Faransa a yankin Sahel. Sanarwar ta kara da cewa tsohuwar uwar gijiyarta na nuna tirjiya a fakaice kan wannan batun. Dangantaka dai tsakanin ƙasashen biyu ta yi tsami tun bayan sojoji sun hamɓarar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum, tare kuma da tsare shi tun a watan Yuli da ya wuce. An dai ta yin zanga-zanga, musamman ma dai a birnin Yamai, ciki kuwa har da sansanin sojin Faransar, wanda 'yan ƙasar suke kiraye-kiraye kan sojojin Faransar su fice daga Nijar. To, ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma Dalla, sai kuma rahotanni, inda za mu faro daga ibtila'in girgizar ƙasa a ƙasar Maroko. Dubban 'yan Maroko ne suka yi bacci a waje kwana na biyu a jere, yayin da adadin waɗanda suka rasa rayukansu sanadin mummunar girgizar ƙasar da aka yi a ranar Juma'a ya haura 2,000. Ana dai fargabar cewa galibin gidajen da ke ƙauyukan tsaunin Atlas, inda a nan ne girgizar ƙasar ta yi ƙamari, sun ruguje. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Ma'aikatar cikin gida ta ƙasar Maroko ta ce mutum fiye da 1,400 ne suka samu munanan raunuka sanadin girgizar ƙasar da ta faru a ranar Juma'a da daddare. Mahukuntan ƙasar sun ce adadin mutanen da suka mutu ya fi yawa a lardunan da ke kudancin Marrakesh. Haka kuma, zabtarewar laka ta toshe hanyar da motocin ɗaukar marasa lafiya za su bi domin zuwa yankin Atlas mai tsaunuka, wanda a nan ne girgizar ƙasar mai ƙarfin maki 6.8 ta yi ƙamari. Rahotanni sun ce akwai ƙauyuka da dama da gidaje duk sun ruguje, kuma akwai iyalai da suka makale a ƙarƙashin baraguzan gine-ginen da suka rubta. Claire Makohi likita ce a wani asibiti da ke Marrakesh, ta kuma yi ƙarin bayani akan ƙalubalen da ake fuskanta.
The problem with those areas is that they just are very, very rural. The access
Ta ce matsalolin da ke tattare da waɗannan yankuna shine cewa wurare ne da ke yankunan karkara, kuma motoci ba za su iya wucewa ba. A don haka ana wahala wajen kawo mutane zuwa asibitoci da ke birni. Ta kuma ƙara da cewa kawo yanzu ana zaman zulumi a birnin Marrakesh.
People are scared. People in general are scared to go back into their homes.
Ta ce mutane na cikin fargaba, suna jin tsoron komawa gidajensu. Akasarin makwabtana sun kafa sansanonin wucin gadi a cikin lambu saboda suna fargabar komawa cikin gidajensu. Sarki Muhammad na shidda ya ayyana zaman makoki na kwanaki 3, ya kuma umarci sojojin ƙasar da su taimakawa waɗanda suka rasa gidajensu ta hanyar samar musu da matsugunai da kuma abinci. Wannan dai ita ce girgizar ƙasa mafi muni da ta faru a ƙasar Morocco tun bayan na yankin Agadir, wadda ta yi sanadin mutuwar mutum fiye da 12,000 a shekarar 1960.
Rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana kenan. To, muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Sai kuma Najeriya. Al'ummar garin Kidandan na yankin ƙaramar hukumar Giwa ta jihar Kaduna suna ci gaba da kokawa kan yadda har-haren 'yan bindiga suka addabe su. Lamarin suka ci ya gurgunta harkokin noma da na kasuwanci, tare kuma da tilasta musu rufe makarantu, har da sa jama'a suna yin gudun hijira daga wannan yanki. Sai dai kuma hukumomin 'yan sanda a jihar Kaduna sun ce ana ƙoƙarin shawo kan wannan matsalar. Ga dai rahoton da Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya haɗa mana.
Hare-haren 'yan bindigan sun daɗa kamari ne a 'yan kwanakin nan a garin na Kidandan da ke yankin ƙaramar hukumar Giwa ta jihar Kaduna, inda samame na baya-bayan nan da 'yan bindigan suka kai ya ritsa da wani tsohon dagaci da mahaifiyarsa da ke zaman gudun hijira a garin. Ga kuma ƙarin bayani da wani mazaunin yankin ya yi.
Shekaran jiya sun zo da misalin ƙarfe 7:30 bayan an idar da sallan isha'i, saboda an haɗa sallan magariba da isha'i saboda ruwa. Bayan shi ya yi sallan shi ya shiga gida yana zaune, an kawo mai abinci kenan zai ci, sai ga mutanen nan sun shigo gidan shi, kowanne da makamin shi suka tafi da shi. Dama kwanan nan aka ɗauki wajen mutum tara duka aka haɗa da su bayan na ƙauyuka da muke da su. To a jimlace idan aka kulla muna da mutane wajen guda 50 ne a hannun mutanen nan, kuma babu ma kuɗin da za a je a karɓo mutanen nan. Kowa da kirki ci don ya gudanar da al'amuran rayuwarsa.
To ya girman wannan matsala?
Gaskiya wannan matsala ta daɗe tana faruwa gaskiya, akalla mun kai shekara wajen 3 ko 4 muna cikin wannan yanayi. Don wallahi tattalin arzikin mu duk ya riga ya karye. Mun takaita maka yanzu ban tunanin a gidan da akwai mai darajar mashin ɗin da zaka iya hawa da naira 150,000 ba, saboda an riga an raga-raga da mu. Kuma ko kaga babban gari ne wanda muke yanzu haka makarantu ma yara ba sa zuwa makarantu saboda wannan matsalolin na tsaro. Kullum matsalolin nan faruwa suke, mun rasa yadda za mu sa kanmu.
To ya batun matakan tsaro?
Jami'an tsaron da muke da su gaskiya sun yi kaɗan, shi yasa muke roƙo ga gwamnati ta taimake mu akan wannan al'amari. Tsakani da Allah garin nan zai fashe. Yanzu haka ma jama'a suna ta gudun hijira, suna ta ƙaura daga wannan yanki namu na Kidandan, suna tafiya inda suke ganin za su sami sauki sauki.
Dangane da wannan batu dai mun tuntuɓi ASP Mansur Hassan, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar ta Kaduna.
'Yan sandan suna bakin iya ƙoƙarinsu da su da sauran jami'an tsaro da kuma rundunar sojoji a wannan yanki na Kidandan. Kasan dajin da yake jikin shi yayi boda da Niger da Zamfara da Katsina, kuma ana hakikanin gaskiya ko su jama'an gari za su gaya maka cewa ana bakin iya ƙoƙari ta wannan yanki na garin Kidandan.
To amma kuma duk da haka wasu daga cikin jama'ar yankin suna kukan jami'an tsaron da ake turawa sun yi kaɗan.
Eh to ka san wasu mutane za su faɗi haka, amma kuma duba da yanayin ƙoƙari da jami'an tsaro suke yi na yankin wurin, wanda in ba su manta ba cewa yau kwana 2 duk wanda yake yankin nan ya shaida cewa ya ga tsarin jami'an tsaro na soja da na 'yan sanda waɗanda sun je wannan yanki sun yi operation cikakke wanda ya kamata a yi. Kuma in ba a manta ba cewa ranar 7 na wannan wata na Satumba mun gabatar da barayin daji wato bandit kusan mutum 13 ga manema labarai, wanda a kafin mu kama su a yayin ba ta kashi tsakaninmu da su akwai wanda sun rasa rayukansu, wanda mutum huɗu aka samu aka kashe a cikin wannan bandit. Kuma bayan nan manta bai wuce kwana 4 ba ko 5 akwai mutum guda uku inda muka yi rescue nasu, kuma su ma duka a wannan yanki ne.
Jami'in 'yan sandan ya ƙara da cewa jami'an tsaro ba za su yi ƙasa a gwiwa ba a wannan ƙoƙari da ya bayanin suna yi domin magance matsalar tsaron a yankin na Kidandan da ma sauran wuraren da ake fama da ita a jihar ta Kaduna. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To yau 10 ga watan Satumba rana ce da akan ware a duk shekara domin faɗakar da jama'a game da batun rigakafin aukuwar kisan kai da kai a duniya baki ɗaya. Manufofin wannan rana dai sun haɗa da ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin masu ruwa da tsaki domin ƙarfafa hanyoyin magance illar da wasu mutane kan yi wa kansu da kansu. To dangane da wannan rana wadda takinta na bana shine gina kyakkyawan fata ta hanyar aiki, na tuntuɓi Dr. Musa Gamba Takai, wani ƙwararren likitan lafiyar ƙwaƙwalwa da ke asibitin a jihar Katsina.
Wannan rana an fara bikin tun daga shekarar 2003, kuma abin da ya jawo har aka fara ware mata rana la'akari da ake yi cewa wannan matsala ta halaka kai da kai ta fara zama barazana ga lafiyar al'umma a duniya baki ɗaya don matakan da ya dace.
Shin menene ma yake sa mutane su dinga ɗaukan irin wannan mataki na ƙoƙarin kashe kansu da kansu ko ma su aikata?
Abubuwan da suke aiwatarwa wato suna da dama. Duk da dai bincike da masana suka yi ya nuna cewa akan samu tasiri ko kuma alaƙa tsakanin wasu matsaloli na lafiya da kuma na lafiyar ƙwaƙwalwa. A waɗannan matsaloli sun haɗa da lalurar damuwa, ta'ammali da ainihin miyagun ƙwayoyi. To amma duk da haka kuma akwai waɗanda ba su da wannan ɗin, amma wasu matsaloli na rayuwa idan suka faru sukan jawo ga yunƙurin halaka kansu ko kuma su halaka kansu ɗin.
Ya girman wannan matsala take musamman a Najeriya da kuma ƙasashen Afirka?
Binciken da aka aiwatar ya nuna cewa wannan matsala ce gagaruma don tana salwantar da ran akalla mutum 700,000 a duniya a kowace shekara. Idan aka tsaya aka duba abin nan ya nuna cewa kusan kowane minti 10 akan samu akalla mutum guda da yake ko dai halaka kansa ko kuma a yunkurin halaka kansa. Ba kuma nan abin ya tsaya ba, ga dukkan mutum guda da ya halaka kansa akwai kuma akalla wajen kamar mutum huɗu waɗanda sun yi yunkurin haka ɗin ba su samu nasara ba. Sannan kuma akwai ɗaruruwa waɗanda su kuma suna nan tunanin halaka kansu ɗin.
Kamar misali a nan asibitin da kake na jihar Katsina, kuna samun irin a kawo muku marasa lafiya wala Allah sun yi yunƙurin ƙoƙarin hallaka kan nasu?
Ana samu gaskiya akai-akai tsakanin waɗanda sun yi yunkurin halaka kansu ɗin da kuma waɗanda suke da tunanin. Wannan abu ne da koyaushe akan ci karo da mutane. To sai dai akwai tasiri na wasu abubuwa waɗanda su wannan su ne suke ɗan rage kaifin matsala. Akwai tasiri na kamar a ƙasashen Afirka da ƙasashe masu tasowa, a irin yanayin da ake tasirin zumunci da kuma da ake da cuɗanya ta iyalai da kuma samun taimako daga sauran 'yan uwa, wato extended family system da ake da shi kenan, da kuma tasiri na addini.
Akwai waɗansu alamomi da irin waɗannan mutane ke nuna kafin su yi irin wannan yunƙuri?
Babban alama guda biyu ce gaskiya. Na farko, idan mutum ya furta cewa shi yana so ya halaka kanshi ko kuma shi ya gaji da rayuwa, wannan babban alama ce wacce ba a yin wasa da ita. Ko kuma idan mutum ya taɓa yin hakan a baya.
Me ya kamata a yi domin ganin cewar an magance wannan matsala ta kisan kai ko kuma yunƙurin aikatawa?
Matakan suna da dama. A sanar da al'umma da hukumomi, wayar da kan mutane, sannan kuma kamar misali rage raɗaɗin talauci.
Dr. Musa Gambo ta kai kenan, ƙwararren likitan ƙwaƙwalwa a asibitin gwamnatin tarayya da ke jihar Katsinan Najeriya. To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 14 a Kwarbaita, jihar Katsinan Najeriya. Wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Badriya Tijjani Kalarawi. To a farkon shirin kun ji cewa sama da mutane 2,000 ne suka rasu a girgizar ƙasar da ta afkawa a ƙasar Maroko. To madalla, yanzu kuma sai filin taɓa kiɗi taɓa karatu tare da Haruna Shehu Tangaza.
To jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri na taɓa kiɗi taɓa karatu. To domin gabatar da shirin na wannan makon na gayyato abokin aiki kuma takwara Haruna Ibrahim Kakangi. Barka da zuwa.
Barka da wannan lokaci.
Barka da zuwa filin taɓa kiɗi taɓa karatu.
Eh, ka gayyato ni duk da dai ina ɗan mura mura haka zaka ji.
Ai shi ne To ba komai, ka san ai wannan lokaci ne na masassara da mura.
Ai kwanakin nan na ga mutane da dama.
Kwarai da gaske, ko a nan ofis za ka ga wallahi.
Eh, daga kaji wancan ba lafiya, wancan kaza kaza.
To haka ko a cikin gari ma, musamman a can jihohin arewa za ka ji kawai kowa.
Eh, da ka ɗan buga waya sai ka ji an ce ai wani ba lafiya.
Wallahi.
To Allah dai ya kawo mana ƙarshen waɗannan matsaloli.
To amin. To idan za mu shiga wato shirin gadan-gadan, Haruna, ina ganin sai mu faro daga ƙasar Indiya.
Eh, to sai ka ja mu je.
To madalla. Akwai wannan fitaccen jarumin nan na fina-finan Bollywood na ƙasar Indiya, wato Sunny Deol.
Eh, a babban jarumi za ka ce.
Ka san kuma shi ɗan gado ne.
Ɗan gado tabbas.
Ba hayayye ba, kan gado ya ɗauko. Ɗan gidan Dharmendra da Hema Malini.
Eh, ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Ko da ke ana cewa Hema Malini ba ita ce ta haife shi ba ko?
Ƙwarai da gaske. Ɗan dai gidan Dharmendra.
To amma kuma matar babansa ce.
Ƙwarai da gaske.
To kaga idan ana maganar fice a fim aka faɗi Dharmendra da Hema Malini, to sai a shafa.
Sai a shafa fata.
To shi Sunny Deol ya samu kansa ne a cikin wata badakala ta bashi.
To.
A cikin wannan mako duk irin wannan ficen da gumi.
Duk irin wannan shuhura da yayi da za ka ga masu fina-finai a irin ƙasashen nan suna samun kuɗi da arziki, su tara kuɗi haka.
Sosai, sosai. To ko bayan harkar fim, a halin yanzu ɗan majalisar dokokin ƙasar ta Indiya ne.
To.
Amma duk da haka ya samu kansa a cikin ƙangin bashi har ya kasa biya, kuma yanzu ana nan ana batun yin gwanjon wani babban gidansa Wanda ake tunanin da kuɗin bashin ya gina wannan gidan, wani gida ne na ƙasaita a birnin Mumbai.
To shi ko me ya zafi haka, ko ya samu wata matsala ce?
To abin da dai aka ce a ranar 19 ga watan jiya na Agusta, bankin nan da ya bashi bashi ana kiran shi Baroda, sai ya buga sanarwa a jaridu cewa zai karɓe gidan shi Sunny Deol ya yi gwanjonsa ya mayar da kuɗinsa da ya karɓa bashi.
To.
To shi ne fa sai mutane suka yi ta tambaya ya aka yi haka aka kwana a ragaya.
Ai dole ƙwarai da gaske za a yi ta tambaya.
Abin da bayanai suka nuna shine da farko shi Sunny ya karɓi wannan bashi ne a shekara ta 2016. Bashin ya kai wato rupees na kuɗin Indiya miliyan 500.
Kuɗin Indiya kenan.
Kuma ya karɓi waɗannan kuɗaɗen ne da sunan zai yi wani fim.
Eh. Mm.
Amma kuma aka ce sai ya je ya gina wani gida na ƙasaita da waɗannan kuɗin.
Da kuɗin.
Kuma ɗan uwansa Bobby Deol da kuma mahaifinsa Dharmendra Singh su ne ma suka taimaka masa wajen samun bashin. Kuma a wajen karɓar bashin ya ba da jinginar kamfaninsa mai suna Sony Sound Limited.
Eh, to ai wannan tun farko ma tunda dai ya je ya karɓo bashin kuma bai yi abin da ya ce zai yi da shi ba.
Yauwa.
To ai ka ga an fara samun tangarɗa tun daga nan.
Can waɗannan bayanan ma daga baya ne ake samun su bayan da shi bankin ya yi wannan magana. To aka je aka bincika aka gama a cikin takardar rantsuwa da tashan rantsuwar kama aiki da ya yi, ya ayyana cewa ya karɓi wannan bashin amma kuma bai faɗi cewa ya karɓa ne domin ya yi harkarsa ta fim.
Eh.
To amma dai ga shi yanzu ya kasa biyan wannan bashin. To shi ne shi wannan bankin da ake kira Baroda Bank ya yanke shawarar sayar da gidan shi Sunny Deol ya mayar da kuɗinsa. Kuma za a yi gwanjon wannan gidan ne ranar 25 ga wannan wata na Satumba. Don haka ya ce eh, in kana da kuɗi, in kana da kuɗi sai in raka ka.
Masu saye za su fara shiryawa kenan.
Mu sai gidan Sunny Deol.
Kuma ƙila.
To yanzu dai bankin ya buƙaci masu sha'awar sayen wannan gida da su miƙa tayinsu ta shafinsa, kuma mutum na da damar saka kashi 10% na farashin da aka yi wa gidan.
Mm.
Kuma an ce masu sha'awar sayen gidan za su iya zuwa su ga gidan yadda yake ranar 14 ga wannan wata na Satumba, wato ranar Alhamis kenan mai zuwa.
Eh.
Wannan gidan yana a birnin Mumbai ne kuma ana kiran shi Villa Sunny Deol. Don haka wato ba ƙaramin gida ba ne ga dukkan alama.
Mm. A to ai dama ko a turance ai duk gidan da aka ce ma villa to ƙasaitaccen gida ne gaskiya.
Aka kira villa, eh, to ba ƙaramin gida ba ne. Don haka ina ganin ranar Alhamis akwai kallo kenan.
Ƙwarai da gaske.
To wannan shine wannan labarin Malam Haruna.
To bari ni kuma in ɗauke mu mu garzaya zuwa Amurka.
To.
Sai dai wannan harka ce ta sararin samaniya.
Na'am.
Jirgin sama ne ya tashi daga ƙasar Amurka zai tafi birnin Barcelona kenan na ƙasar Spain.
Mm. Spain. Ai.
Ya taso daga Atlanta na ƙasar Amurka.
Mm, eh.
To amma abin da ya faru shi ne a wannan karan sai direban jirgi ya kira can filin jirgi inda ya taso a kan cewa yana son ya koma.
Eh, eh. To.
Bayan sun yi kamar awa 2 da tashi.
To fa.
To me ya faru, me ya faru? Ashe wai wani fasinja ne daga cikin fasinjojin jirgi ya kamu da gudawa.
Eh. Amma yana ce akwai makewayi wurin kewayawa a cikin jirgi.
Shi eh to kamar duk wani jirgi na safarar fasinja ai akwai irin makewayi.
Eh.
To amma shi wannan ai ɓarkewa ya yi saboda ai a cikin bayanin da shi matuƙin jirgin yake yi shine ga wani fasinja nan ya feshe jirgi da gudawa.
Eh. La ilaha illallah. Da zawo. La haula wala.
To ka ga ai ko ba lafiya.
Tab.
So saboda haka nan irin waɗannan ka ga dole ko mutanen ciki za su daddamu da sauransu.
Tunda wataƙila tafiya ce ta awowi kaga za a yi ta zama cikin wari.
Eh, tafiya ce ta wurin kusan awa 9 tunda awa 8 da ƴan ɗoriya.
To kaga an ci awa biyu.
To tunda an ci awa 2 ai ba ina ba ai komai ba da tafiya.
So ba za ka iya awa 6 daɗe da hanci ba.
Eh, a ina ba zai yiwu ba.
Lalle wannan fasinja wai.
So ka ga dole abin zai addabi mutane.
Mm, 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 mm.
To shi dai kamfanin jirgin saman ya wallafa inda ya ba mutane haƙuri.
Mm. Na'am.
Ya ce yana ba da haƙuri akan abin da ya faru na wannan, tunda har an tashi an yi awa 2 ana tafiya kuma aka koma, sannan aka tsaya aka wanke jirgin kafin nan aka sake tashi aka tafi.
Mm. Mm. Haka.
To ka ga an samu jinkiri kuma irin wannan
An samu jinkiri wataƙila ko wajen wankin jirgin ma an ɗauki lokaci.
Eh, an kwashe wurin awa 8 shi ma ana wankin jirgi.
Kai! Yawan lokacin da ya kamata a ce an isa can.
An isa an isa can birnin Barcelona.
Kai! To shi wanda ya zawon fa ya aka yi da shi?
To sai da aka To shi dai ba mu samu labarin me ya faru da shi ba. Jirgin Delta Airline na Amurka ne dama, na manta in faɗi sunan tun farko.
Eh. Eh, eh, ai shi ma ka ga asara ce a gare shi, amma dai kuma saboda irin tsarin su na can na kiyaye dangantaka da abokan hulɗa, to ka ga sai ya ɗauki wannan gabara ya ce a juya, a je a wanke jirgi, a feshe shi, a sake dawowa.
Mm. Ƙwarai da gaske. Eh. Eh.
Domin idan ka duba asarar da aka yi wataƙila don ka ga idan ka duba ko da mai jirgi misali inda a ce irin nan ƙasashenmu ne inda mai ke tsada, ni abin da ke ya zo min a rai shine na ce yanzu inda a nan ƙasashenmu ne wataƙila wani jirgi zai iya haka kuwa?
Ba Ai ba ƙaramar asara ba ce. To. Eh. Eh, man da za a kashe. Eh.
Har dai gani yadda man nan yake tsada a ce.
Kai za a ce to a yi haƙuri a ƙarasa dai haka. Eh, waɗanda suke ciki sai dai a toshe hanci ko kuma eh, ko kuma a ɗan zo a faffesa abin ƙanshi haka a ciki.
Sai dai a toshe hanci har a isa. Eh, a ɗan goggoge ba? Mm.
Kuma ka san Delta ɗin nan, wannan kamfanin ai babban kamfanin jirgi ne gaskiya na sufuri a America da ma duniya an san shi sosai.
Eh, a America gaskiya haka. Eh, na ji ma an ce kwanan baya ma ya taɓa samun wata matsala makamanciyar wannan inda har mutane kusan 11 fasinjojin jirgin sai da aka kai su asibiti.
Eh, da aka sami irin jijjiga ɗin nan da ake cewa na jirgi ba?
Turbulence.
Eh, turbulence. Ka san irin wannan abubuwan aka shiga jirgi kuma yana tada ma mutane da hankali.
Eh. Mm. A ƙwarai da gaske.
To eh.
Ai in ka shiga za ka je da kake jin gargada a ƙasa.
Wallahi sai ka yi ta gani sai ka ta ji.
Sai ka ji ana gagagagag ana ta abun nan.
Ƙwarai da gaske. Eh.
To wannan abun wato ya yi tsanani sosai har mutane suka riƙa ƙwale kansu kakkaura kansu a jikin jirgin har da wasu har da jini.
Suka riƙa bubbugewa da sauransu. Mm. Eh.
An ce kusan sai da aka kai mutane 11 asibiti.
Sai da aka kai su wasu asibiti. Mm.
So akwai wani wanda aka ce shi da budurwarsa da suka firgita da aka ce a zo a sake shiga wannan jirgin a koma bayan da aka samu wannan gargadar.
Mm.
To shi kan sai ya ce ba da shi ba. Sai ya ɗauki mota ta kai su inda eh wataƙila ango ne ko za su yi sabon aure ne daɗa.
Ya kama hanya.
Kada ya ce kai.
Eh, ya ce kada a yi ta ta ƙare a zama.
Ai shi ne. To Haruna, da yake ka yi maganar Amurka, akwai wani labari shi ma da ya faru a Amurka ɗin wanda shi ma yake da ban ta'ajibi.
Mm.
Wato wani mutum ne a jihar Florida ya ce zai tashi daga jihar ta Florida ya tafi har London bisa gora.
Mm. Mm. Gora kuma?
Eh, irin wannan gora da ake iyo ɗin nan.
Ta ruwa wadda ake shiga ruwa.
Eh, wato zan kira shi gora saboda teku, bisa teku kuwa ai kamo shi an kai bisa teku aka kamo shi.
Teku zai ratsa? A kan gora?
Wannan ba irin wannan gora ce ta hawa ba wadda amma na yi ne domin kawai mai saurare da kuma kowa ya fahimci ɗan abin da ake nufi.
Mm. Ya fahimci yanayin ta yi.
Eh, wato ya samu robobi ne irin waɗannan kila ko na ruwa ko na me, sai ya yi amfani da su ya ƙera wani abu mai kama da adaka tana da tayoyi.
Mm.
Sai ya zo ya shiga cikin wannan adakar yana jujjuyawa yana jujjuyawa.
Na gane. Mm. Eh, hoton shi ne nan haka?
Eh, ka ga hoton shi ka gan ta nan.
Eh.
Ga ta nan kamar wani abu mai taya gashi nan dai ya dafa a kanta.
Eh, na ga daga ciki ma har kaman da su balan-balan ne ko mene ne?
Har da balan-balan da kwalabe ne da sauransu su ne aka sa duk dai abubuwa, yawwa, duk abubuwa dai da za su hana abu nutsewa su ne aka sa.
Da wancan kaman tip ɗin mota ne? Eh. A
Shi wannan mutum mai suna Reza Baluchi mai shekaru 44, an gane shi ne a daura da jihar Georgia.
Mm. Mm.
Wasu dogarawan fakon teku na Amurka waɗanda ake kira US Coast Guard su ne suka gano wannan mutumin can cikin ruwa tafiyar kilo ko kuma mil 70 daga gaɓar ruwa suka tsinkayi abu.
To, har yayi nisa.
Ya yi nisa.
Mm.
Suka tsinkayi abu yana yin sama yana ƙasa.
Sai yana sama yana ƙasa.
A'a, to da yake jami'an tsaro ne su suke tunanin menene wannan.
Mm.
To ko da suka je sai suka Ga wannan mutumin a ciki. Da suka zo suka je suka gano shi, ya ga an gano shi, suka ce mai za su zo su ceto shi.
Mm.
Sai ya ce a'a.
A'a kuma?
Eh, shi ba zai yadda ya fito ba, kuma idan suka matso zai kashe kansa. Yana tare da wasu wuƙaƙe guda biyu, sai ya ɗauko kawai ya ɗora a wuya. Ya ce kafin suka zo za su tafi da shi, to zai kashe kansa.
Ikon Allah. Eh. Kuma shi ba za ka ce mishi kamar irin masu 'yan ciranin nan da suke fita daga Afirka su tafi Turai ba.
Kawai shi sha'awa, eh, neman watakila neman suna ne kawai, yana son ya ce eh bari ya tafi
Eh, London ya tafi can Birtaniya a gora.
ya tafi London cikin gora. Eh.
To a gaida Haruna Shehu Tangaza, a gaida Raliya Zubairu da Ahmad Wakili, har ma da Haruna Ibrahim Kakangi. Badriya Tijjani Kalarawi ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na BBC.